Shu'umin Namiji, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 22. Idan masu saurare ba su manta ba, mun dakata daidai inda Zara kuwa zazzaɓi ne ya dirar mata mai zafin gaske, wanda ya sanya lokaci ɗaya jikinta ya soma ɓari, ta fara rawan ɗari. Har zuwa yanzu hawayenta bai tsaya ba. Zai ya cuce ta ita kam, duk irin kuncin da ya jefa ta a baya bai ishe shi ba, sai da ya kuma dawowa gare ta. Sai yaushe ne ma hawayenta za su tsaya? Sai yaushe ne ma za ta samu farin ciki ingantacce wanda babu algus a cikinsa? Tunda ta haɗu da Zaid, kuncin rayuwarta ya soma. Wani irin annoba ne zai je zai mai mata? To, masu bata wannan amsa dai ban sani ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Littafin da ya samu rubutu daga Fatima Sardauna, Mrs. Sardauna, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji nake karanto muku shi. To kamar yadda kuka sani dai, a nan wurin, a can wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura kai tsaye. Baki Lafisar da ke tsaye ta turo gaba haɗe da ɓata fuskarta, wanda duk wai akan dan mom ɗinsu ta ce wai ta kira mata zai a ɓangaren sa ne yasa take wannan abun. Tsayuwan uban me kike bacewa nake so ki min a nan? Bana son ƙara ganin ki. Mom ta faɗi aka cike da faɗa. Ganin Lafisa ɗin ma bata da niyyar zuwa aikin da aka yi mata. Mom, wallahi tsoro nake ji kada na je masifan shin nan ya tashi a kaina. Lafisa ta faɗi hakan cikin shagwaba. Hararan mom ta wurga mata. Babu shiri Lafisa ɗin ta kama hanyar fita daga falon. A ran ta ko roƙon Allah take sa ma idan ta je ma kada masifaffen sannan su zo, saboda shi abun faɗa ma baya masa kaɗan ko kaɗan. Jiya jiya fa dawowanta fa daga boarding school fa, amma mom za ta haɗa ta ma da masifan yaya Zaid su yaya manya. Kusan sau huɗu Lafisa tana knocking ƙofar da zai kai ta cikin falonsa, amma shiru, babu amsa. Hakan ya sanya ta tura ƙofar ta shiga. Babu kowa a cikin falon sai da daɗan ƙamshinsa da ke tashi. Direct ƙofar bedroom ɗinsa ta nufa haɗe da soma knocking ƙofar. Jin shiru ne ya sanya ta shiga kiran sunan shi. "Brother, brother." Ko gyaran murya ma bata ji ba, ballantana ma ta saran ma zai amsa mata. Bata ma tabbatar ma yana cikin ɗakin ko baya ciki ba. Gajiya ta yi da knocking ƙofar, ta juya ta yi tafiyar ta. "Mom, ina ga fa kamar fa bro baya nan, domin na ta knocking door ɗin nasa amma babu amsa. Tabbas yana cikin gidan nan, Lafisat. Domin dai kuwa tun jiya daga shigowa bai fita ba. Har ma mai gadi na tambaya, na ji ko ya fita ko ya ga fitarsa, amma ya ce min tun jiya da ya shigo bai fita ba. Miskilancin nasa ne kawai ya motsa. Bara na je da kaina, na san ni kam ai bai isa ya nuna min halin kyaliya ba ko?" Mum ta faɗi haka tana mai miƙewa tsaye daga zaunen da take. Ita ma ɗin knocking ɗin ta yi ta masa haɗe da kiran sunan shi, amma shiru, bai amsa mata ba. Hakan ya sa ta murɗa handle ɗin ƙofar ta kutsa kanta cikin ɗakin, bakinta ɗauke da sallama. Tsaki mum ta ja sakamakon ganinsa da ta yi kwance akan gado ya yi rub da ciki. Lallai ma wato iskanci ne ya hana shi ma amsa mata magana ko? Da fari dai har ta yi zaton ko baya ma gari ne, ko ma baya ma gidan da ya zance. Sai ta kira sunansa cikin kakkausar murya. Ko motsa bai ba, ballantana ma ta saran ma zai bata amsa. Kafe shi da idanuwa ta tana mai nazartarsa. A iya saninta da zai baya bacci a irin wannan yanayin, musamman ma a wannan lokaci. In fact ma shi mutum ne, shi ba mutum ba ne ma'aboci yawan bacci ba bisa ƙa'ida ba. Idan kuwa har da gaske baccin yake, to baya rasa nasaba da abu guda biyu: ko dai bai da lafiya, ko kuma ya yi halin nasa na shan ƙwayoyi, ko kuma ya sha barasa. Sai yaushe ne zai girma? Sai yaushe? Sai yaushe ne zai san ma ya girma? Sai yaushe ne ma zai daina nuna rashin damuwa da lafiyarsa? Ta jero ma kanta wa'annan tambayoyin wanda babu mai bata amsa. Hakika zai ɗanta ne, amma ita kanta har yau bata san wani irin hali ne ma da shi ba. Shi mutum ne mai nuku-nuku, ba ko da wani lokaci ne ma kake ganin gabansa ba, ballantana har ka gane me yake wakana. Hakanan yake, babu komai, ba komai ne ma zaka masa ka burge shi ba. Yana da wani shegen shu'umin hali, sai dai kawai dai mu ce Allah ya shirya mana shi. A hankali ta shiga takawa zuwa gadon. Idanuwa mum ta sake warowa waje. Tabbas idan dai idanuwanta daidai suke gane mata, to kuwa zai baya numfashi, domin dai babu wata alamar da take nuna akwai numfashi a tattare da shi, saboda ko cikinsa ma baya motsawa, kai ko ina na jikin shi babu alamar numfashi. Alama ta nuna cewar akwai damuwa. Hannunta ta kai setin baccinsa ko za ta ji ɗumi-ɗumi. Salati mom ta saka haɗe da dafe kirjinta sakamakon wani irin bugawa da ta ji zuciyarta ta yi. "Zaid, Zaid."
Mum ta shiga kiran sunansa cikin tashin hankali haɗe da so mu jijjiga shi. Hawaye ne suka shiga bin kuncin Mum, babu shiri ta fita daga ɗakin dare ɓangaren Alhaji Ma'aruf ta nufa, saboda yana gida, bai kai ga fita ofis ɗin shi ba. Alhaji, Alhaji, ka taimaka, wallahi Zaid baya numfashi, zo mu je ka gani. Ka taimake ni don Allah, kada na rasa ɗana mafi soyuwa a gare ni. Gaba ɗaya cikin tashin hankali Mum ke yi ma daɗin bayani. Mamaki haɗi da al'ajabi ne ya kama Alhaji Ma'aruf, amma da yanzu yanzu ba lokacin tambaya ba ne, gwamma ma ya bi ta ya gani me ke faruwa da kanshin. Shi ma sosai ya tsorata kuma hankalinsa ya tashi da ganin Zaid ɗin. Gashi nan a yashi akan gado baya numfashi sai ka ce gawa. Da ƙyar Abba ya iya sungumar sai ya sanya shi a mota, abunka da ƙaƙƙarfa kuma ma'abocin yin giyan. Shi ya sa ma jikinsa yake ko ina a murɗe, sannan kuma mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya ɗaga shi ba. Daɗinsa ma sai da taimakon Mum ya iya ɗaga shi. Daga Mum har Lafisat hankalinsu a matuƙar tashi yake, haka suka shiga mota suka rankaya zuwa asibiti. Direct emergency aka kai Zaid, cikin gaggawa likitoci suka shiga bashi taimako na gaggawa. Jugum-jugum haka Abba da Mum suka yi a wani ɗan korido da ke kusa da ɗakin da aka kai Zaid ɗin. Iya ƙololuwar tashin hankali sun shige shi, kuka kawai Mum da Lafisat ke yi. Kasa ko da rarrashin su Alhaji Ma'aruf ɗin yayi, domin dai shi ma da akwai hali da kukan zai sanya ko da ma zai ji daɗi ko sassauci a cikin zuciyarsa. Likitocin nan sun ci baƙar wahala kafin nan suka samu da taimakon Allah suka samu suka daidaita numfashin Zaid ɗin. Haka suka fito suna sharce gumi. Kallon Alhaji Ma'aruf ɗaya daga cikin doctors ɗin yayi haɗe da cewa, "Ranka shi daɗe, mu je ofis." Ƙoƙarin bin su Mum ta so mai Alhaji Ma'aruf ya ɗaga mata hannu a alamar ta jira su a waje. Hankicif likitan ya ɗauka ya ƙara share gumin da ke tsatsafowa akan goshinsa. Ganin hakan ya sa Abba cike da tashin hankali ya ce, "Ya dai, Dr. Bilal, me ke faruwa ne? Don Allah kada ka faɗa min wani mummunan labari." Jinjina kai Dr. Bilal ɗin ya haɗe da kallon Dad, "Ka kwantar da hankalinka Alhaji, zuwa yanzu komai ya daidaita, mun shawo kan matsalan." Nan nauyin ajiyar zuciya Dad ɗin ya sauke haɗe da yin hamdala a cikin ransa. Sake kyara zama Dr. Bilal ɗin ya haɗe da cewa, "Sai dai kuma fa a gaskiya ba zan ɓoye maka ba Alhaji, ɗanka yana cikin matsala wanda yake gab da rasa rayuwarsa matuƙar bai kiyaye wa kansa shan ƙwayoyi masu mugun hatsari ba. Baya ga haka kuma, idan har ya ci gaba da shan giya nan da 'yan kwanaki, to fa sai dai kuma abin da Allah ya yi a cikin rayuwarsa." Yanzu kam dai Dan ne ya share gumi haɗe da cewa, Dr. Bilal. Yanzu kan dai dakta ba shi ya share gumi ba, Abba ne ya share gumi. Dr. Bilal, kai, ban gane ba. Domin dai kuwa a iya tsawon rayuwarsa bai taɓa sanin zai na shan wasu ƙwayoyi masu bugarwa ba ko kuma masu ɓatar da hankali ba. Ya dai san da yana shan giya, amma kuma a tunaninsa ya ji mama da daina shan giyan saboda bai sake kama shi yana shan giya a gida ba. Ko da yake ma ai ba ko da yaushe yake shiga cikin al'amuran rayuwarsa ba, saboda ma ba fiye sa ido a ɓangaren shi ba. Ban gama fahimtar ka ba likita. Na ji ka ce ƙwayoyi na bugarwa da sauran abubuwa. Kana nufin shi ɗin ne yake shan ƙwayoyin bugarwa ko kuma ana buƙatar a bashi ƙwayoyi? Dad ya tambayi Dr. Bilal cike da son ma sanin ƙarin haske akan batun. Wato a iya bincikenmu mun gano cewa akwai wata ƙwaya mai haɗarin gaske da yake sha lokaci zuwa lokaci, wanda kuma haɗarin ƙwayar yana da matuƙar yawa. Ba zan yi mamaki a ina ya samu ƙwayan ba, saboda na san shi ɗin isasshe ne, saboda ƙwayar ba a ko ina ne ake samun ta ba. A ƙa'ida ma an hana shigo da ƙwayar nan gida Najeriya. Kawai dai rayuwar yanzu ne da ta zama sai a hankali. Zai iya yiwuwa kuma ba a nan yake sayan ƙwayoyin ba, daga can ne waje yake shigowa da abarsa. Sai dai kuma wannan duk ba shine damuwar ba. Idan har ya ci gaba da shan wannan ƙwaya, to ina mai tabbatar maka da cewa zai iya rasa ransa a koda yaushe. Duk da kuwa dama mun san mutuwa tana nan akan kowa, ko an jima ko yanzu ko yaushe, amma tabbas kiyayewa shine yafi. Sannan kuma giya ta yi masa mummunan illa saboda ta samu mafaka cikin cikinsa. Wataƙila ma ya mai da ita ruwan shansa ne, amma kuma duk da hakan ba wani babban matsala ba ne idan har ma zai kiyaye, to da taimakon Allah komai zai zo masa da sauƙi. Salati Alhaji Ma'aruf ɗin yayi a bayyane haɗe da sanya hannuwa ya zame hular da ke kansa. Ashe bayan giya har da ma wata tsinanniyar ƙwaya mai haɗari zai yake sha? Anya ko zai yana da cikakken hankali? Shin wani irin hali ne haka da zai? Amma babban abin tambayar shine laifin waye a cikinsu? Laifinsu ne su iyayensa ko kuwa laifinsa ne shi kanshi zai ɗin? Hakika dukkaninsu suna da laifi a matsayinsu na iyaye, ba su wani ma tsayawa sun ba wa Zaid ɗin kyakkyawan kulawa ba. Kuɗi kawai suke sake masa haɗe da tura shi makaranta har wata uwa duniya. Amma duk da haka bai kamata a ce ya kasance a haka ba. Idan su ba su lura da al'amuransa ba, shi ɗin ai ba mahaukaci ba ne. Ai ya san ba daidai ba. Tabbas ya san shi yake Da alhakin kulawa da tarbiyyar Zaid, tunda dai shi ne ya ɗauko shi daga wajen mahaifiyarsa ya dawo da shi America kusa da shi. Tunda suke America bai taɓa tsayawa da kyau ya kula da wani irin ma rayuwa Zaid ɗin ke yi ba. Shi dai kawai da ya buɗe masa bakin aljihu yana ganin hakan shine kawai gata. Ƙwarai. Mafiya yawancin iyaye a yanzu sun fi bada kulawarsu ga 'ya'ya mata, yayin da 'ya'yansu maza ko oho. Duk wata kyakkyawan tarbiyya 'ya'ya mata ake ƙoƙarin koyawa, yayin da 'ya'ya maza kuwa suka zamo hoto. A ganin iyaye ko me ɗa namiji yayi wai ado ne, ba kamar 'ya mace ba. Tabbas ta wani ɓangaren haka ne, duk abin da ɗa namiji yayi tabbas ado ne, ba kamar mace ba. Amma hakan ba wai yana nufin shi ɗa namiji a bar sa sakaka haka ba ne, ba tare ma da an nuna masa kulawa ba. Shi namiji a koda yaushe ana ganin zai iya kulawa da kanshi ko? Amma yana da kyau ana nuna masa kulawa ana kuma jansa a jiki, ko don ya samu inda ma zai na faɗa zai na ma kawo damuwarsa. Kowa fa yana son ya samu tarbiyya mai kyau daga namiji har ma mace, saboda haka ya zama dole lallai iyaye su tashi tsaye wajen kulawa da 'ya'yansu maza ko mata. Ba wai mata ne kaɗai suke da buƙatan kulawa ba, har ma su mazan su ma suna da buƙata. Dr. Bilal ne ya katse Dad daga tunanin da ya faɗa mai zurfi ta hanyar cewa da ya yi da shi, Zaid yana buƙatar hutu, saboda haka sai nan da 4 hours kafin nan su samu ganin shi. Jiki babu ƙwari haka Dad ya fito daga ofis ɗin ya nufo inda su mom ɗin ke tsaye suna sharce hawaye. Ya dai Alhaji, me likitan ya ce ma? Mom ta tambaye shi cike da damuwar son sanin wani hali ma ɗanta ke ciki. Kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, jikinsa da sauƙi. Zuwa anjima kuma insha Allah za mu samu ganinsa, yanzu likita ya ce yana buƙatar hutu ne. To, dole dai za mu bar shi ya ɗan huta kamun. Dad ya ƙare magana yana mai kamo dukkanin hannayen mom alaman marar rashi. Hamdala mom ta yi haɗe da sauƙi a jin zuciya. Sake kallon Dad ta yi cikin yanayi na tuhuma ta ce, "Me ya sanya na ga fuskar ka ɗauke da tashin hankali mai tsanani, Alhaji?" Murmushin dole Dad ya nemo ya ara ya ɗaura akan fuskarsa, baya son faɗa mata wannan maganar yanzu. Ya fi son sai sun samu natsuwa sun koma gida tukunna. Sai dai kuma abun da shi bai sani ba shine ta fi kowa sanin cewa zai yana shan giya, saboda ta sha kama shi a cikin maye yana yayi manƙas. Kuma kun san in mutum na shan giya yanda yake ko sai ya dinka yin wasu abubuwa, sai kuma dai kun sani. Sannan kuma mata jima da sanin cewa yana shan ƙwayoyi, sai dai kan abin da bata sani ba shine haɗarin da ƙwayoyin da yake sha ɗin wanda suke ɗauke da shi, shine kaɗai bata sani ba. Ina ga ita bata yi karatun asibiti ba ne, shi yasa ba za ta sani ba. To, mu koma ga Zara. Haka Zara ta wayi gari yau da zazzaɓi, sai dai duk da haka ba ta nuna wa kowa cewa ba ta da lafiya, sai dai kuma idanuwanta sun kumbura sakamakon kukan da ta ce ta ƙoshi a daren jiya. Haka dai ta shirya kanta tsaf domin zuwa makaranta, amma kowa ya ganta ya san bata da wani isasshen kuzari a tattare da ita kamar yadda nake a yanzu. Ko abun kari ma bata tsaya ta ci ba, haka ta fice daga gidan nasu, saboda tana kallon in ta ce za ta ci abun karin ma ba ma iya shiga zai yi ba. Kuka ba zai taɓa yi miki maganin komai ba, Zara. Tabbas na san kina jin raɗaɗi a cikin zuciyarki, amma zuwa yanzu ya kamata a ce ki manta da baya, ki fuskanci gaba. Aure zaki yanzu, babu amfanin ki ci gaba da sanya baƙin ciki a cikin kunci. Ki ci gaba da sanya kunci da baƙin ciki a cikin rayuwarki. Husna ta faɗi haka ne ga Zara cikin yanayi na tausasawa. Kasancewar duk wunin yau ɗin da suka yi a makaranta ba ta gane komai. Hannaye Husna duka zuwa hannayenta Husna duka ta kama haɗe da kallonta, cikin murya mai rauni ta soma cewa, "Ni kaina ina son na ganni cikin farin ciki, Husna, amma na san hakan ba zai samu ba matuƙar Zaid yana raye a doron ƙasa. Ko da ma a ce baya raye, na san ba zan yi farin ciki ba, Husna, saboda ya riga da ya gama lalata min rayuwata. Bana tunanin cewa akwai wani namiji da zai iya ɗauki na idan ya aure ni. Shi fa budurci wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ƴa mace, Husna. Babu wani mutunci da kuma karamci wanda ya wuce mace ta kai budurcinta ɗakin mijinta. Mafi ganganci da kuskure da mace za ta aikata kafin aurenta shine ta yadda ta ba wa wani kyautar budurcinta. Mata irina suna da yawa, Husna, waɗanda aka mawa fyaɗe aka ƙwaci budurcinsu da ƙarfin tsiya. Sannan kuma akwai waɗanda maza suke ruɗansu da kuɗi ko kuma da soyayya har su yi nasara na raba su da budurcinsu. Sannan akwai kuma waɗanda kansu suke badawa kyautar, su kai kyautar budurcinsu ga wasu daban. Rasa budurci abu ne mai matuƙar ciwo, Husna, musamman ma ga irina wanda aka mawa fyaɗe. Yawancin maza suna fatan idan sun yi aure su samu matansu da cikakken mutuncinsu. In dai kuwa har a matsayin budurwa suka aure ta, haƙiƙa akwai wata soyayya da kuma girmamawa da ke shiga tsakankanin mace da mijinta. Matuƙar ta kawo mishi wannan budurci nata ɗakinsa.
Saɓanin haka kuwa shi ke hargitsa tunanin namiji, shi ke jagulawa mace zaman aurenta. Ko da a ce ma ya yarda da ƙaddara ne hakan, amma tabbas wani lokaci abun zai na masa ciwo. Duk da san cewa Dr. Sadiq ya san komai da ya faru da ni, amma duk da haka tabbas na san duk ran da ya kusance ni sai ya ji ciwo a cikin ransa, sai kuma ya ji wani abu saɓanin tunaninsa. Shi a yanzu yana ganin cewa hakan ba komai ba ne, amma kuma hakan komai ne. Ba kuma zai gane hakan ba sai ran da ya aure ni ya kuma nemi da na bashi haƙƙinsa na aure. Wannan ranar nake gujewa kaina Husna, ban san ina zan tsoma kaina da zuciyata ba. Na bar ma Allah, na bar ma Allah komai. Gaba ɗaya hawaye sun gama wankewa Zara da Husna fuska. Lallai kuwa wannan ita ce mummunar ƙaddara wanda ba a taɓa mantawa da ita. Rungume Zara Husna ta yi cike da tsananin tausayawa ƙawar tata. Tabbas duk abin da Zara ta faɗa gaskiya ne. Kai budurci ɗakin miji ya fi komai daɗi a rayuwa, saboda ko babu komai zai ƙara muku danƙon soyayya da kuma mutunta juna. Uwa uba kuma babu zargi, duk da cewa Zaran ba a santa ta rasa budurcinta ba, amma kuma tabbas kamar yadda Zaran ta faɗa hakan yake. Dole ne Dr. Sadiq zai ji zafin abun sosai a duk ranar da ya fara kusantar ta ranar farko. Amma kuma babu wanda ya isa ma ya tsallake wa ƙaddararsa. Hawayenta ta sanya hannuwa ta share kafin ta shiga sharewa. Zara ma tana taya ta. Ki kwantar da hankalinki Zara, komai zai zo cikin sauƙi insha Allah. Ta so mu je mu samu ruwa mu wanke fuskar mu, kin ji ko? Babu musu Zaran ta tashi, Husna ta kama hannuwanta suka nufi waje da suka san ma za su samu ruwa a ta ɓangaren wurin suka nufa. Jugum haka su da ke tsaye gefen agogo a gefen gadon Zaid ɗin. Yanzu awa 5 kenan suna kirgawa ba tare da ya buɗe idanuwansa ba, gashi kuwa awa 4 likita ya ce musu zai yi. Babban yatsar kafansa ne ta soma motsawa kafin idanuwansa suka yi nauyi suka soma buɗewa a hankali. Da sauri dad ɗinsa ya ƙaraso jikin gadon yana yi masa sannu. Ƙoƙarin tashi zaune ya soma yi, da sauri dad ɗinsa ya maida shi ya kwantar. Ba sai ka tashi ba zai, ya kamata ka bari ka ɗan watsake tukunna kafin nan ka soma yunƙurin tashi, ka ji? Dan ya motsa fuska zai ɗin ya haɗe da bin ledar ruwan da aka ɗaura masa da kallo. Daidai lokacin Labisat suka shigo ita da Dr. Bilal, domin dai dama mom na ganin sa zai ɗin ya buɗe ido, ta ce da Lafisa ɗin ta yi mata kiran doctor ɗin. ‘Yan gwaje-gwaje Dr. Bilal ɗin ya yi masa haɗe da yi masa wasu ‘yan tambayoyi, ko motsa bakinsa zai baya yi, balle ma dakta ya sa ran ma za a samu amsa. Ganin hakan yasa Dr. Bilal ɗin yin murmushin ba tun yau ba ya san zai ɗin, saboda haka shirun da zai ɗin ma ya yi masa ba wani abu ba ne da ya kamata ma a ce ya damu. Kallon Dr. Bilal ya haɗe da cewa, ko yanzu idan kuna buƙatar sallama sai a baku, saboda babu wata damuwa, sai dai fa a kiyaye kamar yadda na faɗa ɗin. Kai da ya jinjina haɗe da cewa, shikenan doctor, insha Allah za a kiyaye. Mu je sai na karɓi takardar sallama ko? Dad da Dr. Bilal suna fita zai tattaro duka wani kuzarinsa da ya yi masa saura a jikin shi ya miƙe. Kafaɗun Lafisa da ke tsaye kusa da shi ya kama haɗe da ɗaura hannuwansa akan kafaɗan nata suka nufi hanyar fita daga ɗakin. Domin dai kuwa ko da Dr. Bilal ɗin bai ba su sallama ba, tabbas ba zai ƙara awa ɗaya cikin asibitin ba. Yana riƙe da kafaɗan Lafisat har zuwa lokacin suka tafi mota. Shi da Labisat mota ɗaya suka shiga, yayin da su Dad da Mom suka shiga wata motar daban wanda duk suka zo da ita. Direct. Idanuwansa gaba ɗaya suna halumshe yayin da ya jingine bayansa a jikin kujerar mota wanda yake zaune a kai. Dan satan kallonsa Labisa ɗin ta yi, haka nan ta ji wani irin mugun tausayin ɗan uwan nata ya kama ta. Tabbas ba su yi wani shakuwa da yayan nata ba, amma ta fuskanci cewa yana cikin damuwa. Ta kuma tabbatar da cewa sanadiyan damuwar ne ma har ma ya kai ga ya kwanta asibiti. To wannan wace irin damuwa ce yayan nata yake ciki haka? Tabbas za ta so sanin damuwar da ke damunsa, saboda tana matuƙar son ɗan uwan nata, ba dan shi ba ta da wani ɗan uwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, shi kaɗai ne yayan nata kuma garkuwanta. Dole ne ta so shi. Ko da suka isa gida, Labisa ce ta raka shi har ɓangaren shi, zama ya akan kujera haɗe da jawo wani ɗan ƙaramin tebur da ke tsakiyar falon ya ɗaura ƙafafuwan shi a kai. Yaya, me zan kawo maka? Ya kamata ka sa wani abu a cikinka. Cike da ɗan ɗarɗar Labisa ɗin ta faɗi magana saboda ta san sarai ba a iyar masa yanzu sai ya sace ka. Shinkafa, ya faɗa a taƙaice ba tare da kuma ya buɗe kyawawan idanuwansa da suke a lumshe ba. Jiki na mazari haka Labisa ɗin ta nufi ta je ta kawo masa shinkafa farasol, domin dai kuwa dama a gidan nasu ba a rasa shinkafa fara. Mintuna kaɗan ta dawo hannunta ɗauke da ƙaton tire har da ma plate ɗin.
Yankakkun kayan marmari a kan tire ɗin. A daidai gabansa ta ajiye tire ɗin haɗe da ɗaukan plate ta buɗe kulan shinkafa fara ɗin ta zuba masa. "Yaya, gashi nan na kawo maka," ta faɗa tana mai tura masa plate ɗin abincin a gabansa. Ganin da ta yi bai ce da ita komai ba ya sanya ta miƙewa sumu-sumu ta ci gaba da aiki a falon nashin. Jawo plate ɗin ya gaban sai soma tsakuran abinci yana ci kaɗan kaɗan da miya, duk da kuwa ba wai buƙatar abincin yake ba, a dole kawai yake buƙata ya ci. Lomansa huɗu ya ajiye cokalin abincin da ke hannunsa haɗe da jawo plate ɗin yankakkun kayan marmarin nan da ke gabansa ya soma sha. Sai a lokacin ya soma jin daɗin bakinsa, amma da kwata-kwata baya jin ɗanɗanon baki. Fruit bai wani sha mai yawa ba, haka ya ture ya kuma mai da kanshi ya jingine da kujera. Idan akwai abin da yake ƙauna da kuma muradin gani yanzu a rayuwarsa bai wuce Zara ba. Dole ya je gidansu a yau ɗin nan, ko da ko idan ya je za ta ɗauki wuƙa ne ma ta dulma masa a tumbinsa. Yau dai kamar kullum zaune take a tsakiyar gidan nasu, kwanon abinci ne aje a gabanta tana tsakura da kaɗan kaɗan tana kaiwa bakinta, domin dai kuwa har yanzu ba ta wani jin daɗin bakin nata. Inna ce zaune daga gefenta tana ta ƙoƙari wajen ganin ta saita rediyon da ke kusa da ita, wato rediyon da take saurara. Wani yaro ne ya yi sallama ya ce wai ana kiran Zara. "Je ka ce tana zuwa," Inna ta hanzar ta faɗa har yaron ya koma ya kama hanyar fita. Zara ta tsaida shi haɗe da cewa, "Ka ce ba za ta zo ba." Hangame baki Inna ta yi tana kallon Zara, "Ba za ki je ba kika ce?" "Eh Inna, dan Allah kuma kada ki tambaye ni dalili." Ta yi magana tana mai langwabar da kanta gefe. Harara Inna ta watsa masa haɗe da yin tsaki, baƙin ciki kawai dai Zaran take yi mata. Waye sani ma ko wanda ma ke kiran nata ma alkhairi ne ya zo musu da shi, amma tsabagen baƙin ciki irin nata ma ta mata baƙin ciki. Wai ba za ta zo ba, yaron ya faɗa wa wanda ya aiko shi. Waro idanuwa zai ɗin yayi, maganar ma dariya ma ta so bashi, amma irin wannan yanayin da yake ciki baya tunanin ma zai iya yin wani abu wai shi dariya. "Waye ne ya ce maka ba za ta zo ba?" Zai dai tambayi yaron ita da kanta. Yaron ya bashi amsa, domin dai kuwa shi ɗin ɗan maƙotansu ne, saboda haka ya san Zaran. Kai zai ɗin ya jinjina haɗe da cizon labbansa. Allah sarki rayuwa, babu yanda bata juya mutum. Amma in banda haka, wai yau shine ma a wata ƙasƙantacciyar unguwa kuma ƙofar gidan su mace ya kuma aika aka ce ma ta zo, har ya aika ya ce wai ta zo. Shi ne fa zai ɗin da har ma gobe 'yan mata suke rushing a kansa. To amma me yasa hakan ta kasance da shi? Ganin da yayi yaron na shirin tafiya ne ya sanya ya ce, "Ka je ka ce injini na ce ta yi haƙuri ta fito." Babu musun yaron ya koma ya je ya faɗi saƙon da aka bashi umarni ya faɗa. Tsaki Zaran ta ja haɗi da tashi tsaye, "Ka je ka ce wai in ji Zaran ko zai mutu a tsaye ba za ta tso ba." Tana kaiwa nan a zancen nata ta yi wucewar ta ɗakinta. Abun da Zaran ta faɗa shi yaron nan ya zo ya sake sanarwa da Zaid. Kuɗi Zaid ɗin ya ciro a cikin aljihunsa ₦1,000 ya ba yaron. Da fari yaron ya tsorata ya ƙi amsa, amma Zaid ya tilasta masa sai da ya amsa. Haka yaron ya tafi yana ta murna an bashi kyautar 1,000. Shi tun da yake a rayuwarsa babu wanda ya taɓa bashi kyautar 1,000, wai an ɗauki kawai daga zuwa a ce ta zo, kawai aka bashi kyautar 1,000. Motarsa ya buɗe ya shiga yayin da ya kife kansa a jikin steering motar. Me yasa? Me yasa soyayya za ta masa haka? Me yasa? Idanuwansa Zara kawai suke son gane masa a yanzu. Tabbas ba zai taɓa iya runtsawa ba matuƙar ma bai ga Zara ba. Yana ma wa Zara wani irin mugun so mai tsananin zafi. Jan motar shi ya koma ƙarƙashin wata bishiya ta yanda ma ba kowa zai lura da cewa yana wajen ba. Ya ƙudurta a ransa cewa ko da zai kwana a wajen ne ba zai gusa ba har sai idanuwansa sun mai da tozali da Zara. Bayan awa guda yana nan a wurin, Zaran ce ta fito daga cikin gidan nasu sanye da wani siririn mayafi, wayar ta ce riƙe a hannunta, sai kuma wani littafi. Zai da ke zaune a cikin motarsa yana ganin ta ya sake waro idanuwa haɗe da sauƙi a ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ji yake tamkar ma ya je ya ɗauko ta ya tafi da ita. Yana kallon ta ta yi shigewar ta wani gida da ke kusa da nasu gidan. Bayan kamar mintuna 8 da shiganta gidan ya ga ta kuma fitowa, da sauri ya buɗe murfin motarsa da niyyar ƙarasawa gare ta. Sai dai kuma ko tako biyu bai yi ba ta shiga cikin gida. Ko ganin sa ma ita bata yi ba. Haushi ne ya sanya shi buga tayar motarsa da kafarsa. Haka ya koma yawa motar ta saki haɗe da yi reverse ya bar unguwan tasu cike da kuncin rashin samun daman yi mata magana da bai yi ba. Amma dai ya ji sanyi sosai a zuciyarsa tunda dai har ya samu ya kalle ta. Yau Tun safe Zaran ta shiga busy, hidima kawai take yi ita da Husna, domin dai kuwa yau ne ranar da Dr. Sadiq ya ce mata za a kawo kayan lefenta. Yanzu ma daga shopping suke, sun je sun sayo kayan drinks da kuma su snacks wanda za a ba wa baƙi. Zama suka yi kan tabarma suna mai numfashi saboda sun gaji sosai. Kallon Zaran Husna ta yi haɗe da sakin murmushi alamar jin daɗi. "Ƙawata, ni fa yau ɗin nan daɗi nake ji, ji nake tamkar ma ni ce ma za a kawo lefe na." Dariya Zaran ta haɗe da cewa, "To ai ke ɗin ce, bayan yanzu ba yanzu za ki aure ba, kika ce sai kin gama school. Gashi Nuruddin ma yana tsananin son ku yi aure amma ke kin ƙi." Ai zan masa magana ne ya turo kawai dai, domin dai ni ma fa yanzu fa da gaske auren nan nake so. Na gaji da rungumar filo idan na zo bacci, haka kawai sai rungumo filo. Dariya suka sanya dukkaninsu har da mata fawa. "Allah ya shirye ki Husna," Zaran ta faɗa tana dariya. Haka dai suka ci gaba da 'yan hirarrakin su na 'yan mata, irin 'yan matan jami'a wanda kuma kun sani daga an nan dai hiran an haɗu dai suka abin nan, wannan tana rungumar filo, wannan tana rungumar mayafi, wannan kuma tana rungumar ta. Ƙarfe 5 daidai wasu rantsama rantsaman motoci suka tsaya. Tsayuwa a ƙofar gidansu Zara suka yi, duk macen da ta fito a cikin motar sai kaga tana yatsa na fuska haɗe da soma ƙarewa wajen gidansu wajen gidan na su Zara kallo. Motoci ne kusan guda 12 suka kawo kayan lefe. A hankali aka shiga fitar da akwatuna ana shiga da shi cikin gidan su Zara ɗin. Fuska babu yabo ba fallasa haka matan nan suka soma shiga cikin gidan su Zara. Da fara'a inna da tawagarta suka tarbi mutanen haɗe da basu wajen zama. Haka suka zauna, wasu daga cikinsu suna yatsuna fuska kamar wanda aka ce su zauna akan ƙashi. "Sannunku sannunku da zuwa, lale marhaba," wata mata maƙociyar su Zara ta faɗa ga matan da suke shigowa, wato wanda suka kawo lefe. Amma kuma da ƙyar aka samu guda biyu daga cikinsu suka amsa mata. Akwatuna ne har guda 12 aka jibge akan wata tabarma da ke shimfiɗe. Su inna ne ma suka fara ɗagawa matan da suka kawo lefen gaisuwa, ciki kuwa suka amsa musu cike cike da isa. Anti Raliya ce ma ta yi ƙarfin halin cewa, "Ga kayan nan mun kawo, Allah ya sa a yi bikin a sa'a, Allah kuma ya sa a samu kyakkyawan zuriya." Daga jin yadda ta yi maganar kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa kalaman ba an yi su ba ne cikin daɗin rai. Da amin kawai sai innan suka amsa musu. Kuɗi Anti Raliyan ta ciro a cikin jakarta, bandir ɗin 'yan dubu dubu har na 100,000, ta ɗaura a kan wani akwati haɗe da kallon 'yan uwan nata ce, "Mu je ko?" Dukkaninsu miƙewa suka yi suka nufi hanyar waje. Yayin da inna ta saka yaran maƙotansu suka kwashi kayan tarban baƙi da suka musu aka kai musu a cikin mota. Maman Badi'a, ɗaya daga cikin maƙotansu Zara, ita ta zari 50,000 daga cikin kuɗin da suka aje ta ba wa ‘yarta Badi'a, ta ce ta kai wa matan da suka kawo lefe. Dawowa da kuɗin Badi'a ta yi ta ce, "A'a, ai sun riga da ma sun tafi, ko da tafiya ma ƙurar motar su kawai ta gani." To su ko wasu irin mutane ne haka? Ai ba yin haka, ba haka ake ba. Ko fa kayan ba su tsaya sun nuna mana ba, sai ka ce wanda suka ce suke zaune akan ƙaya. Maman Badi'a ta faɗi haka cike da mamakin halin irin na matan da suka kawo lefe. Washe da baki wata mata daga cikin gayyar inna ta ce, "Kai, amma kuwa Zara ta yi goshi, ku ga kaya fa kamar wanda za a buɗe kanti." Ai kuwa ba su san ma cewa Zaran ta yi goshi ba sai da suka soma buɗe akwatunan. Kowanne akwati shaƙe yake da kaya na gani na faɗa. Take inna ta soma rangaɗa guda har da rawar murya. Kai, ba rawar murya ba fa, rawar murna. Kai, ka ji ni da wata magana. Saboda haka duka duka a nan wurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba na 23 don jin yadda za ta kasance.